Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taura biyu kashi na huɗu. To kun yi na ƙarshe, saboda duk lokacin da kuka ƙara neman fitina, ba zai muku kyau ba, don haka ku kiyaye. Yana gama faɗin haka ya juya ya bar su a gurin, su kuma suka bi shi da kallo zuciyoyinsu cike da jin haushinsa. Don ganin suke ina ruwan shi, ko ba komai ai su ne musulmai ‘'yan uwanta, ba shi da yake Kirista ba. Ido ɗaya Mujahid ya kashe wa Shafi yana murmushin mugunta. Dariya jin daɗi Shafi ya saki saboda gano abin da Mujahid ɗin yake nufi. Wucewa suka yi suna fitan jin daɗi don su kaɗai suka san abin da suke shirin ƙullawa. Ko da ta isa gida, tuɓewa ta yi wanka tare da sallah. Ta ci abinci sannan ta yi karatun Ƙur'ani saboda ji take zuciyarta babu daɗi. Shi kwance yake a bakin pool ɗin cikin gidansu cikin rumfar da ke gurin yana hutawa. Daga shi sai tirikwata, farar fatan nan tasa sai ƙyalli take saboda hutu. Idanuwansa a rufe suke, banda tunani babu abin da yake yi. Mom ɗinsa da ke tsaye a bayansa nesa da shi tana kallonsa cikin damuwa. Ta ɗaga waya ta kira Mofi tare da sanar da shi cewa tana son ganinsa yanzu yanzu. Tana tsaye a gurin har Mofi ya iso gidan. Gaishe ta yayi ba tare da ta amsa ba ta nuna mai inda Nick ɗin yake kwance da ido sannan ta ce, "Tsawon kwanaki kenan ina ganin shi a cikin wannan halin. Abin ya yi min bambarakwai kuma ina jin babu daɗi." Jiyowa ta ta fuskance shi sosai sannan ta ce, "Za ka iya gaya min me yake faruwa? Na tambaye shi lokuta babu adadi sai ya ce min shi ma bai sani ba. Ya mutum zai kasa sanin matsalarsa?" Shi ma Mofi kallon Nick ɗin ya kafin ya juyo ya kalli mom ɗin sannan ya ce, "Ni ban san komai a kai ba mom, amma katse shi ta yi da faɗin, ina so na san meye matsalar shi daga yanzu zuwa gobe, kuma ka tabbatar ka yi min binciken komai da komai." Juyawa ta yi ta bar gurin, shi kuma ya doshi Nick ɗin cike da tunani kala-kala a ransa. Zama ya kusa da Nick ɗin tare da ɗaukar kwaf ɗin ruwan da yake gabansa. Sai da ya sha sannan ya ɗan juyo ya kalli Nick ɗin, wanda har a lokacin idanuwansa suke a lumshe. Ya sauke numfashi sannan ya ce, "Me ke faruwa ne Nick? Na ga kayi zurfi da yawa." Ba tare da ya buɗe idanuwansa ba ya saki ajiyar zuciya a hankali cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Ina so na cire ta daga raina, amma na kasa Mofi, na kasa bacci, na kasa cin abinci. Ko tunani nake yi sai ta shigo cikin tunanina. Kullum tana cikin tunanina, cikin mafarkina, tana cikin al'amurana na yau da kullum." Buɗe idanuwansa ya da suka yi wani launi kamar mai jin bacci saboda rashin sanin takamaiman matsalarsa. Ya tashi zaune tare da fuskantar Mofi, murya a karye ya ce, "Mofi, baka tunanin fushi take yi? Ina nufin baka tunanin ramuwa take yi da ta sa rayuwata a cikin wani hali da yawan tunaninta?" Cikin sanyin jiki murya a sanyaye Mofi ya ce, "A'a Nick, na dai fi tunanin saboda ka faɗa soyayya ne." "Me?" Nick ya faɗa da ƙarfi zuciyarsa na bugawa da sauri. Rintse idanuwa Mofi cikin wani yanayin sanyin jiki ya ce, "Eh Nick, kana santa." "A'a Mofi, wannan ba gaskiya ba ne. Ina nufin, ina jin nutsuwa kuma ina yin farin ciki a duk lokacin da na tuna ta, ko da ku a cikin wannan rufaffiyar fuskar ta ce. Kyawunta da yadda take ta taɓa ni da kuma katse shi Mofi yayi da faɗin. Wannan shi ake kira soyayya Nick. Soyayya a farkon haɗuwa." Miƙewa ya tsaye tare da kallon sama ya rintse idanuwansa iska na ratsa shi. A hankali ya fara tunano ranar haɗuwarsu ta farko da duk sauran abubuwan da suka biyo baya. Ranar da ya fara ganin fuskarta ba tare da niƙaf ba a police station. Sannan ya tuno yanayin da ya ji lokacin da idanuwansa suka haɗu. Tsit yayi zuciyarsa na karɓan baƙon yanayin da yake shigarsa. Nishaɗi ya ji yana shigarsa cikin wani irin yanayi a hankali ya ce wa kansa, "Hakan zai iya zama gaskiya? Da gaske santa nake?" Bawa kansa amsa yayi da cewar, "Ƙwarai Nicholas Aiden, ka faɗa soyayya." Mom ɗinsa ya hango ta nufo gurinsa, shi ma da hanzari ya nufe ta ya riƙo hannuwanta biyu yana cewa, "Mom na, kar ka soma, idan ka faɗa mamanka za ta kashe ta." A tare Mom da Nick suka juyo cikin mamaki suka kalli Mofi jin abin da yake faɗa. Sai suka gan shi da waya a kunne alamar waya yake yi. Ya ƙara juya musu baya sai ya ci gaba da faɗin. "Eh, ka dai yi tunani kafin ka buɗe bakinka ka faɗi wata magana." Ajiyar zuciya Mom ta saki cikin mamakin yadda yau Mofi ke waya yana ɗaga murya. Shi kuwa shiru ya cikin nazari don ya fahimci da shi Mofi yake magana babu wata waya.
Tabbas ya san idan har mom ta sani, ba za ta yi tunani ko shawara akan yadda za ta ci mutuncin Aisha ba. Idan kuma ya la'akari da yadda yake jinta a zuciyarsa yanzu, to ba zai iya bari wani ya cutar da koda silin gashin kanta ba ne. Katse shi mom ta yi ta hanyar dafa shi tana cewa, "Yauwa, sweetie na, ina jin ka, kana so ka faɗa min wani abu." Riƙo hannuwanta biyu tare da kwantar da kansa saman kafaɗarta, duk da ya fi ta tsawo, kasancewar ba mai tsawo ba ce ita sosai. A karo na farko da zai ɓoye mata wani abu ya ce, "A'a mom, dama kawai ina so na gode miki ne da kika kira min Mofi. Saboda zuwan shi ya sa na fahimci wani abu mai muhimmanci a tattare da ni. Don haka ki kwantar da hankalinki yanzu." Rungume shi ta cikin jin daɗi tare da cewa, "I love you, Nick." "I love you too, Mom," ya faɗa yana limshe fararen idanuwansa saboda fuskar Aisha da ta faɗo masa. Da daddare kuwa kasa bacci yayi saboda wani irin azaba da tururin son ganinta da zuciyarsa take masa. Ya sake lafewa cikin lallausan bargonsa tare da limshe ido, a hankali cikin sanyin murya ya ce, "Ina jin daɗin wannan yanayin, kuma ina son ki Ninja Lady ta." Da ƙyar bacci ya ɗan fusge shi, amma 7 daidai ya farka tare da sakowa daga gadonsa. Ya faɗa toilet ya wanka, ya zo gaban madubi kamar mace ya fara shiri. Cikin farin ciki yana waƙar Little Mo Royalty ta Chris Brown. Rike da ɗan ƙaramin Bible mom ɗinsa ta shigo ɗakin don yi masa addu'a kamar yadda ta saba kowace safiya. Sai ta tsaya tiris tana kallonsa cikin mamaki, idanuwanta a waje. Dan a rayuwarta ba za ta iya tuna rana ɗaya da za ta ce Nick ya tashi da sassafe haka ba, ko da kuwa exams ne da shi. Gabansa ta matso ta tsaya tana kallon yadda ya shirya. Ya yi wani masifar kyau cikin wasu classy designer kaya dark blue waɗanda suka matuƙar fidda haskensa da kyawunsa. Baki ta saki tana kallonsa, shi kuma ya rungumo ta jikinsa cikin farin ciki ya ce, "Good morning, my love." "Good morning, sweetheart," ta ce tana masa kallon tambaya. Share ta ya miƙa mata hannunsa tare da nuna mata agogonsa na white gold da ke a gaban mirror da ido alamar ta saka masa. Aje Bible ɗin ta yi, ta ɗauki agogon tana ɗaura masa ta ce, "Yaro na, wani wajen zaka je ne?" Shh, mom, kar ki tambayi komai. Makaranta kawai zan je. Kuma don Allah mom, kar ki tambayi komai yanzu. Idan na dawo zan sanar da ke komai. Okay? Okay. Ta ce a hankali tare da kissing ɗin goshinsa bayan ya ɗan durƙuso saboda ba za ta kai goshin nasa ba. Tare da mom ɗin suka sako hannunsa riƙe da nata. Finn da ke zaune yana aiki da laptop, ga kuma cup ɗin hot tea a hannunsa yana kurɓawa, ya ɗago ya musu kallo ɗaya sannan ya ci gaba da aikinsa yana cewa, "Good morning, Mom." Amsa masa ta yi tare da juyawa ta kalli Davina da ta fito daga ɗakinta cikin kayan bacci. Ta kalli Nick sama zuwa ƙasa sannan ta kalli mom ɗin ta ce, "Mom, lafiyar shi ƙalau? Ina nufin asibiti zaki kai shi? Don na san idan dai ba asibiti zaki kai shi ba, babu abin da zai tayar da Nick da wannan sassafiyar." Cikin murmushin jin daɗi mom ta ce, "A agin biyata, ɗana lafiyar shi ƙalau. Ya riga ya girma ne, yanzu ya zama babban mutum, don haka ya fara abu irin na manya. Haka ne ɗana?" "Eh mana mom," ya faɗa yana hararar Davina da ke masa dariya. Dan ta san yanzu abin a ga kyankyaso ne a falon, to yanzu zai koma kamar ƙaramin yaro duk ya hargitse ko ina. "Lallai fa babban mutum," ta faɗa tana zama akan kujerar dining don yunwa ma take ji. Har mota mom ta raka shi sannan ta dawo tana murna ɗanta ya fara zama serious kamar kowane ɗa. Yau tun tashinta jikinta ke mace, a hakan dai ta shirya ta nufi makaranta. A makare ta isa, shi yasa ko da ta isa lecturer da ke cikin hall ɗin ya hana ta shiga. Jiki a sanyaye ta dawo ta nemi guri ta zauna tana jiran ya gama ya fito su shiga next lecture ɗinsu. Tun da ya sako kan motarsa a hanyar department ɗinsu, idonsa a kanta ya fara sauka. Saboda wauta sai ya saki stiyarin motar yana ƙure kallonsa a kanta. Da dai Mofi ya ga da gaske Nick ɗin yake ya manta da driving yake yi, sai ya saurin riƙe stiyarin tare da dukansa a kafaɗa. Ƙara ya saki tare da saurin riƙe stiyarin sannan ya yi fakin. Jiki na rawa zai fita ya je gurinta, Mofi ya riƙe shi, ya kalle shi cikin sanyin jiki ya ce, "Ba a hankali mana ɗan mama, idan ka je mata a haka zaka tsorata ta ka sa ta gudu." Dawo da bayansa ya jingina a jikin kujerar mota a hankali ya ce, "Eh, kana da gaskiya. To amma yanzu ta ina kake ganin zan fara dan ta ban haƙuri? Dole ka fara bata haƙuri kafin komai." Kallanta ya kuma yi ba tare da ya ɗauke idon shi ba a kanta ya ce, "Mofi, kana ganin za ta yarda da soyayya ta kuwa?" "Gwadawa za ka yi," ya ba shi amsa. "Ba lalle ne dai ta karɓe ka lokaci ɗaya ba." A tsorace ya ce, "A'a Mofi, lalle ne sai ta karɓe ni. Ka taimake ni." Katse shi yayi da cewa, "A'a Nick, wannan yaƙin naka ne kai kaɗai, kuma kai ya kamata ka fuskance shi. Zama mai haƙuri, juriya, kuma ka zama mai gaskiya."
Ka zama cikakken mutum. Da akwai rigingimu da za su tunkaro ka, don haka sai ka zama cikin shiri. Ka zama kana da ƙarfin da za ka yi faɗa a kan soyayyarka. Kuma don Allah kada ka sa ni da na sanin wannan ranar. Yana gama faɗa haka ya buɗe motar ya fita ya nufe ta kai tsaye. A nan ya bar Nick jiki a sanyaye, don zancen Mofi ɗin ya tsorata shi sosai. Amma kuma yanda yake jin soyayyarta a jininsa, to zai iya fuskantar ko menene da zai zo masa. A ɗan tsorace ta ɗago, amma ganin Mofi ne sai ta ji tsoronta ya ragu. Ta sunkuyar da kanta ba tare da ta ce masa ƙala ba. Zama ya kusa da ita ba tare da ya kalle ta ba ya ce, Aisha. Dam, gabanta ya buga saboda bata yi tsammanin ya san sunanta ba. Ci gaba ya da cewa, Aisha, ina son abokina sosai saboda shi ne sanadin da nake cikin rufin asiri, ni da mamana da ƙannena, har ma nake karatu, saboda shi ne yake biya mana komai. Cike da tsoro da mamakin jin Hausa raɗau a bakinsa ta ɗago ta kalle shi ba tare da ta buɗe baki ta yi magana ba. Murmushi ya kafin ya ci gaba da cewa, Aisha, akwai abin da na kamu da tsananin sansa tun farkon ganina da abin. Amma yau an waye gari Nick yana tsananin son wannan abin fiye da tunaninsa, wanda shi bai gama gano hakan ba ma. Sai dai na yi alkawarin bar masa abin nan na yi tafiyata. Kallonsa ta yi cikin mamakin yadda yake faɗa mata abin da bai shafe ta ba. Miƙewa ya tare da jiyowa ya kalle ta ya ce, Sai wata rana Aisha, duk da na san ƙaddara za ta sake haɗa mu wata rana. Wucewa ya ta bisa da kallo a karo na farko da ta ji kamar wani al'amari na shirin faruwa da ita. Sai dai abin da bata sani ba, mai daɗi ne ko mara daɗi. Har ya ɓace mata bata daina kallonsa ba. Kamar daga sama sai ta ji an toshe mata baki da ƙyalle an ɗauke ta tare da tura ta cikin mota aka bar makarantar da ita. Fitowa ya daga mota jiki a sanyaye sai ya ga wayan bata gurin. Yana ɗaga kai sai ya ga motar su Mujahid ta fita daga makarantar da gudu. Shi ma koma ya cikin motar tasa ya bi bayansa a guje kamar zai tashi sama. Hanyar wajen gari suka nufa ba tare da sun lura yana biye da su ba. Suka gangara cikin daji kaɗan sai ga wani ƙaramin flat mai kyau. Nan suka yi fakin suka fito, Shahid ne riƙe da ita. Har lokacin bakinta a toshe yake, niƙaf ɗinta kuma tuni ya daɗe da cirewa a cikin motar, wanda tuni kyakkyawar fuskarta ta ƙara rura musu mugun nufinsa a gare ta. Fusgo Mujahid ya tare da ɗaga hannu ya sharara masa mari. Ya yi baya yana yarfe hannun nasa tare da sakin ƙaramar ƙara saboda zafin da ya ji a hannunsa. Shi ne ya yi marin kuma shi ne ya ji zafi, don shi bai taɓa marin wani ko dukan wani ba bare ya ji zafi irin haka. Dariya suka sheƙe da ita suna kallon yadda yake yarfe hannu. Shahidu ya kalle su a ɗage ya ce, Ka gani ko ɗan mama, babu abin da za ka iya yi, don haka ka daina yin abu kamar wani babban mutum, ka tafi tun da kai ƙaramin yaro ne. Hasalaye ya ƙara ɗaga hannu zai mari Shahid, Mujahid ya riƙe masa hannu, tare da sharara masa wani marin lafiyayye. Marin da ya sa shi ƙwalla ƙara tare da zubewa ƙasa yana riƙe da kumatunsa. Kallonsa tai sannan ta rintsa idanuwanta hawaye na ci gaba da gangaro mata, don ta san bayi da ƙarfin da zai iya taimakonta. Ganin hawayenta ya sa shi miƙewa cikin jarumta ya sha gabansu. Ya zama ita tana bayansa, sannan ya kalle su da idanuwansa da suka yi jajir saboda azaba ya ce, Idan har ba so kuke rayuwarku ta ƙare a kurkuku ba, to ku ƙyale mu mu tafi. Wata dariya suka kuma sheƙewa da ita, sannan Mujahid ya fara rufe shi da duka. Nan take hancinsa da goshinsa ya fara jini, gashi ko kaɗan bai da kuzarin ramawa. Lillis suka yi masa, suka koma yi masa dariya, ganin so yake ya tashi amma ya kasa. A hankali sautin kukanta ya fara fita, ta juya masa baya tare da rero kukan nata. Dukowa Shahid ya kalli yanda yake nishi ya ce, Ka daina taurin kai, ka tashi salin alim ka bar nan gurin, ka gane ko ɗan soyayya? Miƙewa ya a daddafe hannunsa riƙe da gefen cikinsa da ke masa ciwo sosai, ya nufi motarsa. Saurin juyowa ta yi zuciyarta na karyewa ganin tafiya zai yi ya barta da su Mujahid ɗin. Kallonta ya ji duk jikinsa ya yi sanyi saboda tun yanzu ya fara gane bai cancance ta ba, tunda har ya kasa samun ƙarfin kuɓutar da ita. Motarsa ya shiga da kyar ya iya zama ya tada ta yi ribas a hankali. Sai da ya seta su sannan ya taho a guje yayo kansu. A gigice suka bar gurin, ya ja da baya da motar sannan ya yi saurin fitowa tare da buɗe mata sit ɗin gaba. Ganin ta tsaya tana kallon sa yasa ya ɗago hannunsa ya kamo nata, ya saka ta cikin motar suka bar gurin da gudu. Tun da ya kamo hannunta shi take kallo ko kyaftawa ba ta yi. Wai sadaukar da rayuwar shi yayi dan kawai ya cece ta daga sharrin su? Dab da za su isa cikin gari ta ga a hankali ya fara rage gudu, sai kuma ya gangara ya tsaya tare da zubewa a cikin stiyarin motar a sume. A gigice ta kalle sa, ta kalli waje ta ga hadari ya haɗu sosai, har ma an fara yayyafi alamun sakkowar ruwa. Fitowa ta daga motar hankalinta a tashe, sai kuma ga ruwan sama ya sauko mai ƙarfi. Bata damu da ƙarfin ruwan ba, ta tsaya a bakin titi tana neman taimako.
Amma sam babu alamar mota bare ta sa ran samun taimako. Ga ruwa kuma tuni har ya jiƙa ta jagab. Dawowa motar ta ga shi ma kusan duk ya jiƙe saboda gilas ɗinsa da ke sauke. Wata muguwar rawan sanyi ta ga jikinsa na yi saboda ruwan da suke dukansa. Nan take wahala ta canza shi. Ta ga yadda ruwan ke dukansa yana jan numfashin wahala. Gashi sam ta kasa iya tada gilas ɗin motar. Sai kawai ta fito ta zagayo bakin wundon da yake, ta tsaya ta tare masa ruwan. Ruwan na dukan jikinta, tana rawar sanyi, amma ba za ta iya bari ruwan ya ci gaba da dukansa ba. Kusan awa 1.5 ana ruwan kafin ya tsagaita. Zuwa lokacin da ƙyar take iya buɗe idonta saboda sanyi da mugun zazzaɓi mai ƙarfi. Buɗe idanuwansa ya da ƙyar ya kalle ta, ya ji wani mugun azababbar soyayya tana sake shigarsa. A hankali ya tashi zaune, jikinsa na rawar sanyi. Ya fito tare da kamo ta daidai lokacin da take ƙoƙarin zubewa, ya saka ta a cikin mota. Ya kwantar da ita, sannan ya tayar da gilas ya kunna ɗumi. Wayar Mofi ya kira, amma sai ya ji ta a kashe. Don haka ya kira mom ɗinsa ya faɗa mata inda yake, muryarsa na rawa. Fuskantar juna suka yi, ya ƙura mata ido yana ƙoƙarin yaƙar tsananin ciwo da zazzaɓin da yake ji. Rintse idanuwanta ta yi saboda ba ta iya ci gaba da kallonsa ko jura nasa kallon. A hankali ya buɗe baki cikin ƙaramin sauti ya ce, "I love you, Aisha." Buɗe idanuwanta ta yi da sauri, hawaye na taruwa a cikinsu. Kafin ya kuma yunƙurin wata maganar aka ƙwanƙwasa gilas ɗin motar. Shi ya yi ƙarfin halin ɗagowa ya ga wani mutum da wata tsohuwar bos. Ya juyo ya kalle ta, idanuwanta a rufe, hawaye na ta tsiyaya. Cikin sanyin murya ya kalli mutumin ya ce, "Ku wuce da ita cikin gari." Ɗagowa ta ta kalle shi, ya lumshe mata ido. Ta buɗe motar a hankali ta fice jikinta a sanyaye. Zuciyarta na tsananta duka, ta shiga cikin bos ɗin suka wuce. Har sun fara tafiya ta jiyo ta kalli motarsa, sai ta rintse idanuwa, wasu sabbin hawayen masu zafi suka gangaro mata. Abokan hira. To fa, an shiga wani shafin. Lallai ta bakin Mofi ne da ya ce yaƙi yana nan yana tunkaro shi mai ƙalubale. To ba shi kaɗai ba, don na tabbata wannan ƙalubalen har ita Aishan za ta fuskance shi. Ko ya za ta kaya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Da wannan damar nake so na yi amfani domin na tura saƙon taya murna abokanan hira ga Umma Ahmad, abokiyar hira wadda ta samu ƙaruwa shekaran jiya. Umma Ahmad, Allah ya raya kuma ya albarkaci abin da aka samu. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.